Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tare da sakin wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Kar ki ji komai ƙanwata, in dai har buƙata ta za ta biya, wallahi a shirye nake da na yi koma me suka umarce ni da na yi musu. Don haka baki da matsala, ke dai kawai karanta min dokar tasu da kuma yanda zan yi wajen haɗa maganin. Ina fata kuma kin karɓo min wanda zan kashe bakin Alhaji da shi, wanda ko me zan zarta a gidan nan ba zai iya ɗaga kai ya kalle ni ba, balle har ya yunƙurin taka min burki." Shekewa Umma ta yi da dariya sannan ta ce, "Baki da matsala ta nan yaya, sai da na tabbatar da na karɓo miki komai sannan na sako kafata garin Kano. Don haka in dai duniya ce to wallahi kin gama samunta. Sai dai fa boka ya ce in gaya miki cewar akwai wata gagarumar ƙura da za ta taso kwanan nan, kuma zukata za su bakanta, haka kuma idanu za su zubar da hawaye masu matuƙar zafi. Sai da na yi masa tambayar duniya amma ya gaza bani cikakkiyar amsa akan wannan lamarin." Taba baki Hajiya ta yi sannan ta ce, "Oho, ni dai in har buƙata ta za ta biya ba ni da wata matsala, duk ma kan wanda matsala za ta fada ta fada mana, mai idame ni. Dama ya ce idan har kin amince da hakan to ba shi da matsala, aikin ki zai ci kuma buƙata za ta biya." Umma ta faɗi hakan tana kallon idon Hajiya. Ba su fito daga ɗakin ba sai da suka haƙe tiles ɗin da ke tsakiyar ɗakin, suka gama binne-binnen su, sannan suka mayar da tiles ɗin suka rufe. Shin wace ƙura ce take shirin tasowa a cikin wannan ahalin? Sannan su waye za su zubar da hawaye a lokacin da rikicin ya taso? Bayan sallar la'asar, ko da Abba ya dawo daga masallaci ya samu Umma a falon Hajiya zaune suke dirshan, da alama ko goshin su gabas ma ba su sa sun yi sallah ba. Don haka ya murmushi wanda ke karawa dattijan takarsa fitowa ya ce, "Wa nake gani kamar Baba Jummai a gidan namu?" Da sakin fuska Umma ta washe baki ta ce, "Ni ce wallahi Alhaji, mun same ku lafiya?" "Lafiya kalau Baba Jummai, ya mutanen Zariyan yan uwan mijin naki?" "Duk suna da lafiya Alhaji." Umma ta faɗa kanta ƙasa kamar wata mutuniyar kirki. Kallonsa ya mayar ga Maryama wadda ke zaune saman ɗaya daga cikin kujerun falon tana ta faman dannar waya tun shigowarsa ba tare da ya samu arzikin gaisuwa daga gare ta ba, ya ce, "Wace ce wannan kuma? Ko ita ma tare kuke da ita ne?" Ya faɗa yana kallon Maryam ɗin, a ransa yana girmama rashin tarbiyyar yarinyar. Zamuwa daga saman kujera Maryamu ta yi a kunyace ta ce, "Na wuni Abba." Bai ansa ta ba, kawai ya murmushi ya ce, "Sannunku." Ya wuce ɗaki ba tare da ya bi ta kan Hajiya wadda ke ta faman cika tana batsewa ba. Washe gari tun da sanyin safiya Kaftin Hamid ya gama kammala komai nasa, already ya riga da yayi booking flight na ƙarfe 8 ɗin safiyar ranar tun a daren jiya, shi yasa bai wani sha wahala ba ya kammala komai nasa cikin trolley ɗinsa. Karfe 7 daidai ya sallama da kowa, sannan direba ya ɗauke shi zuwa filin jirgi. A reception ya zauna, lokaci zuwa lokaci yakan duba agogon da ke ɗaure a jikin tsintsiyar hannunsa. Har lokacin tashin su yayi zuwa Kanon Dabo, jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika. Bangaren gidan su Hamid ɗin, tun kafin ya iso Momi da su Suhana sun kammala haɗa masa duk wata tarba da ta dace ta zuwansa. Zuwansa kawai suke jira abinku da ɗan gaban goshin Momi. Abinci kala-kala da nau'ikan abin sha iri-iri duk suka haɗa wa Kaftin Hamid ɗin, sai ka ce wani mai cikin zani, sannan suka nufi airport da koshi. Cike da zumuɗin ganin babban yayin nasu kuma shalilan Momi. Ƙarfe 10 daidai jirgin su ya sauka a filin jirgi na Malam Aminu Kano. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba ya fito sanye cikin dakakkun kakinsa, kansa babu hula, inda hannunsa na dama yake riƙe da ƙaramar trolley ɗinsa. A hankali yake tafiya cikin ƙasaita irin ta manyan sojoji. Tun daga nesa ya jiyo ihun Suhana ta nufo shi a su kwane, fuskar ta ɗauke da dariyar farin ciki. Tsayawa ya cak a inda yake tare da ɗora hannunsa na hagu bisa lallausan gashinsa da ya cika sosai yana murmushi. Da gudu ta zo ta faɗa a jikinsa tana mai kankame shi saboda farin ciki. A haka su Hajar da Aisha suka ƙarasa su ma suka rungume shi a tare suna dariya. Ita dai Momi bata ƙarasa gurin ba, tana tsaya a inda suka barta tana kallon gwarzon gudan jinin nata cike da soyayyar uwa. A haka suka ƙarasa inda Momin take.
Narke mata Hamid ya yi tamkar ba wannan sadaukin sojan Najeriya ba, tare da fadawa jikinta ya hugging nata very tight. Duka momi ta kai masa baya sannan ta ce, "Karya na za ka yi ne da wannan hannun naka kamar katako?" Turo baki ya yi sannan ya maƙe kafaɗa ya ce, "I miss you ne kawai, my everlasting mommy." Jan kumatinsa momi ta yi sannan ta ce, "I miss you too, Aman." Hararar su Hajar da Suhana momi ta yi sannan ta ce, "Ku saka min ɗana haka tun kafin ku kadan da neman shi." Zaro ido suka yi suna kallanta sannan Aisha ta kyalkyale da dariya ta ce, "Yawa momi, gaya musu dai, in dai ba haka ba wallahi sai sun kara masa wata sabuwar gajiyar bayan wadda ya kwaso." Ta faɗa tana musu gwalo. Haka dai ahalin suka shiga mota suka nufi gida zuciyarsu face. A wannan rana Captain Hamid ya yardar wa kansa cewar tabbas duk wanda ya bar gida to fa gida ya bar shi. Sai a yau yake jin cewar tabbas ya yi kewar abubuwa da yawa tare da ahalinsa, don haka babu abin da zai ce sai dai ya yi wa Allah godiya bisa wannan gagarumin ni'imar da ya yi masa a karo na biyu. Haka suka kammala cin abincin sannan ya miƙe zuwa ɗakinsa don ya wanka ya huta. Kayan jikinsa ya fara ragewa sannan ya ɗaura wani ƙaramin tawul wanda ke bayyana haibarsa game da cikar zatin halittarsa. Singlet ɗin jikinsa ya cire wanda hakan ya bayyana faffaɗan ƙirjinsa ma'abocin kwantaccen gashi sannan ya faɗa toilet ɗin. Kansa ya sakarwa ruwa ba tare da ya ɗago ba sai da ya shafe mintuna 5 a haka sannan ya yi wankan ya fito ɗaure da wani babban tawul inda kuma yake tsane tarin sumar da ke kansa da wani ƙaramin farin tawul da ke hannunsa. Komai bai shafa ba ya buɗe drawer ɗinsa ya zaro wani kayan sport mallakin kamfanin Adidas ya sanya a jikinsa sannan ya kwanta bisa makeken royal bed ɗinsa na alfarma. Bai jima da kwanciya ba wani irin bacci ya ɗauke shi saboda tarin gajiyar da ke addabar gaɓoɓinsa. Tunda Umma ta zo gidan yanayin rayuwar ta canza. Hajiya kuwa abin da ta ga dama shi take zartarwa kuma babu wanda ya isa ya ce mata dan me ta yi haka. Hatta abban ma kansa shayinta yake yi fiye da zaton mai karatu. Yau ta kamun Asabar ne, babu aiki, duk mazajen gidan suna nan. Sallabar Asmi kawai suka ji a tsakiyar falon. Da mamaki Anti Jamila ta ce, "Ke kuma daga ina da farar safiyan nan?" "Daga gidan mijina mana, Anti," Asmi ta faɗa tana wani tura baki. Hannunta riƙe da ɗiyar Tanur. Baki anti ta riƙe tana kallon Asmi ta ce, "Lallai, to sannu mai miji, wato daga tambaya sai bakar magana ko Asma'u?" "A'a, ni fa ba baka na gaya miki ba anti, amma idan kin ji haushi Allah ya baki haƙuri," ta faɗa tana ƙawatar da fuskarta da wani ƙawaitaccen murmushi. Murmushi kawai Anti Jamila ta yi ba tare da ta ce da ita ƙala ba. Zama Asmi ta yi sannan ta ce, "Anti, ni ba akwai dalilin zuwa na gidan nan. Kuma ba a kan kowa ba ne face a kan Amira da kuma Ahmad. Wallahi anti, shakuwarsu ta yi yawa fiye da duk wani zatonki. Ta ya za a ce an bar su haka nan kara zube ba tare da ana sanya ido a alaƙarsu ba? Wallahi anti, satin can da ya wuce da suka zo gidana, Ahmad ya kira ta a lokacin da ta manta wayarta a gidana ta tafi gidan su Sahana. Da har ba zan ɗauka ba, amma sai zuciyata ta tilasta ni na ɗauki wayar. Tashin farko na ji ya fara kiranta da wani irin suna na soyayya, kuma wallahi anti da alama sun daɗe suna yin hakan. Shi yasa ma na zo gidan nan da shiri na ayi wacce za a yi. Ta ya ma za a yi a ce yana soyayya da mata biyu a family? Ji nake tuntuni Hajiya ta karɓa masa auren ƴar ƙanwarta a matsayin matar da zai aura, to me yasa yake kula Amira in ba salon yaudara irin tasu ta maza ba?" Tunda Asmi ta fara magana jikin Anti Jamila ya masifar sanyi inda wani gefe na zuciyarta ya shiga bugawa da ƙarfi saboda tsananin tsoron da ta samu kanta a ciki. Wani irin ɓacin rai ne ya rufe mata idanu saboda tsabar baƙin ciki. Tana shirin miƙewa na jami'in aikinta ta fito daga ɗakin Amira hannunta ɗauke da baƙar jaka ta nufi Anti Jamilan da ita. Tana faɗa, "Anti, kin gani a ɗakin Amira na gani a lokacin da nake gyara mata ɗaki," ta faɗa tana miƙa mata jakar da ke shaƙe da uban kuɗi. A nan fa baki ɗayan su suka ƙara shiga tashin hankalin da ya dinka na farko. Kasa tsaiwa Anti Jamila ta yi nan ta juya da sauri ta nufi bedroom ɗinta don ta taso Abu Sadiq shi ma ya gane wa idanunsa abin da yake faruwa. Tana shiga kuwa ta yi sa'a ya tashi yana neman shirin fitowa. Hannunsa ta kama ba tare da ta ce da shi ƙala ba suka fito falon tare. Kuka ne ya taso mata a lokacin da take nuna masa jakar kuɗin, gaba ɗaya ta gama kiɗimewa. Kwata-kwata bata iya shiga tashin hankali ba. Rage sautin muryarsa ya yi sannan ya ce, "Kin ga Jamila, don Allah ki nutsu ki yi min bayani ta yadda zan fahimci komai kuma a san ta ina za a fara."
Ita dai babu abin da take yi sai kuka, don haka kawai ya juya ga Asmi ya ce, wai me yake faruwa ne? Ajiyar zuciya Asma'u ta sauke, sannan ta fara zayyana masa duk abin da ke faruwa wanda ta sani har zuwa sanda Naja ta fito da wannan jaka daga ɗakin Amira. Shiru yana nazarin abun, sannan ya kalle su ya ce, ai wannan duk ba abin damuwa ba ne Jamila. In dai har da gaske Ahmad din yake santa. A yanzu dai inda matsalar take shine a ina Amira ta samu wa'annan kuɗaɗen, shi kawai ya kamata mu bi diddigi a kai, ba wai surutun alakarta da Ahmad ba. Ko babu komai shi ɗin ai ɗan uwanta ne na jini. Na tabbata ba zai taɓa yin abin da zai cutar da ita ba, ko don saboda dangantakar da ke tsakaninsu. Ahmad mai yi wa Amira faɗa ne idan ya ga za ta kauce hanya, ballantana a ce kuma shi ne yake janta akan hakan, bana tunanin hakan za ta yiwu. A'a fa yaya, yanzu rayuwa ta daɗe da canzawa daga lokacin da ka santa zuwa yanzu. Asma'u ta katse shi ta hanyar faɗa hakan, sannan ta ci gaba da cewa, wallahi yaye yarda a wannan lokacin babban matsala ce, kuma so tari a rayuwa mutanen da muka fi yarda da su su ne suke cin amanar mu. Don haka kawai a tuguma Amira maganar kuɗi, sannan kuma mu ɗunguma zuwa gurin Abba don a yi wa tufkar hanci a tsakanin alaƙa Ahmad ɗin da ita. Idan ma santa yake yi, sai ku tsaye da magana, shine kawai mafita. Murmushi Abu Sadiq ya yi sannan ya ce, to ranki ya daɗe Asma'u matar Alhaji Kabir. Ai ban yi zaton kin yi hankali ba sai yau, ya faɗa yana murmushi. Sannan suka nufi ɗakin Amira. Da sallama suka tura ƙofar ɗakin sannan suka shiga, a zaune suka same ta. Ta gama saka kaya a jikinta, da alama daga wanka ta fito. Da sakin fuska gami da girmamawa ta gaida Abu Sadiq, sannan ta maida kanta ga Anti Jamila wadda idan ta ya ja saboda kukan da ta fara ɗazu. Cike da damuwa ta ce, Anti me ya faru da ke kike kuka? Lafiya dai? Daure fuska Asmi ta yi sannan ta ce, lafiyar ita ta kawo haka, tunda kika ga tana kuka aikin san da akwai wani abu a ƙasa, ya rainin hankali kawai. Dakatar da ita Abu Sadiq ya yi sannan ya ce, ke malama, ki mana shiru a nan. Ba abin da ya kawo mu ɗakin ta kenan ba, ya faɗa yana zama a gadon tare da ajiye jakar kuɗin a gabansa. Cike da kula ya kalla Mira ya ce, Mira, a ina kika samu wa'annan kuɗaɗen, sannan kuma waye baki su? A taƙaice ta ce, ya Ahmad ne ya bani su shekaran jiya, wai na fara siyayya irin kayan da nake so ya zuba min a cikin akwatin aure na da shi. Zaro idanu suka yi gabaki ɗayansu suna kallon ta, except Abu Sadiq wanda ya ɓoye zallan mamakinsa a zuciyarsa. Abunku da namiji. Kun san al'amarin maza da na mata, to fa akwai tarin bambanci. Ya ce, Ahmad kuma Amira, shi a ina ya samu wayannan kuɗaɗen da ya baki? Ni ma ban sani ba yaya, ni dai kawai ya kawo min su shekaran jiya kuma ya faɗa min cewa ya sanar da Abba magana aure na da shi. Amira ta faɗa hakan cike da ƙarfin gwiwa. A fusace Asmi ta ce, ka gani ko yaya? Wallahi wannan maganar ba ta nan ba ce, kawai ku zo mu tafi falon Abba, in ya so dukkansu za su yi bayani a inda ya samu kuɗi har ya bata. Wallahi ji jikina ma ya daɗe yana bani wani abu akan Ahmad. Ji nake kai ma ka san maganar ranar da Abba ya faɗe ta a gaban ku. To wacce uwar ce kuma ta kawo shi gurin Amira? Ƙarya ne wallahi, ba dai ya Ahmad ne ya ba, Amira ta faɗa cikin karaji game da tashin hankali. Dalla malama, rufe wa mutane baki tun kafin ki ja na yi miki rauni a nan gurin. Don uwar ki raɗa miki ya a kunne ya ce da ke zai aure ki, to wallahi idan ma shi da bakinsa ya gaya miki haka, to ya yi miki ƙarya, don babu macen da take cikin zuciyarsa face yarinyar da mahaifiyarsa ta zaɓan masa, sakare kawai marar tunani. Asma'u ta katse ta ta hanyar faɗa hakan cikin ɓacin rai. Ita dai Anti Jamila ta ma kasa magana saboda tsabar baƙin ciki. Miƙewa Abu Sadiq ya yi zuciyarsa cike da matuƙar rauni, ya fita daga ɗakin zuwa falon Abba. Zaune ya same shi kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon yana duba jaridar Daily Trust. Da Salama ya shiga falon sannan ya nemi guri ya zauna. Ya fara gaida Abban cike da girmamawa. Gyaran zaman gilashin ƙarfin ganin da ke idansa Abba ya yi, sannan ya amsa gaisuwar da fara a kwance a saman fuskarsa ya ce, Ubana, ya su Jamilan da sauran yaran? Duk suna nan lafiya Abba. Dama akwai magana da nake so mu yi da kai ne Abba kan wani abu da ya taso, idan babu abin da kake yi sai mu shigo da sunan mu zauna don a gano bakin zaren matsalar. Jim kaɗan Abba ya sana ya ce, babu matsala insha Allah, ka je ka zo da su ɗin sai mu tattauna. Da wannan maganar Abu Sadiq ya tashi ya koma nasa falon don zuwa da sa Asmi akan dangantakar Amira da Ahmad. Yana fita, Hajiya ta fito falon tana kallon Abba ta ce, Alhaji, me wannan yaron yake yi a falon nan ba tare da na san shigowarsa ba? Jikin Abba na rawa ya ce, babu komai fa Salamatu. Idan kina tantama a kai za ki iya zama a yi komai a gabanki. Eh, gara dai a yi a gaban nawa don ba na son munafunci, kai ma ka sani.
Aka sa Abu Sadiq suka shigo falon gabaki ɗayansu, sannan su Asmi suka gaida Abba cike da girmamawa. Bayan sun gaida Abba ne suka gaida Hajiya, sai faman cika take tana batsewa. Taɓa baki Asmi ta yaranta ta ce, "Jarababbiyar mata kawai, a haka zaki ƙare." Kallon Abu Sadiq Abba yayi, sannan ya ce, "Ina jin ka ubana, me yake faruwa?" Su koyar da kai Abu Sadiq yayi, sannan ya ce, "Eh to Abba, kafin na fara magana zan so a kira Ahmad, saboda shi ma abin ya shafe shi, kusan ma zan iya ciya shi ne mai ruwa da tsakiya kan taron." Kallon Asmi Abba yayi, sannan ya ce, "Asma'u, maza kira min Ahmad." Ajiye Nur ta yi a gefenta, sannan ta fara ƙoƙarin tashi. Sai ga sallamar Ahmad ɗin. Murmushi Abba ya sannan ya ce, "Yau ga Ahmadun nan ma ya zo ai, don haka sai ku yi bayanin ku." Guri Ahmad ya samu ya zauna daga gefen Abba. Zamansa ke da wuya, Abu Sadiq ya shiga zayyana wa Abba duk abin da yake faruwa tun daga kiran wayar Amira da Ahmad ke yi a gidan Asma'u har zuwa yanzu maganar kuɗi, ba tare da ya ƙara ko ya rage ba. Sannan ya ce, "To Abba, ka ji abin da yake faruwa. Shi yasa na yi deciding na kawo magana gaban ka, tunda kai babba ne, na tabbata za ka yanke hukuncin da ya dace ba tare da son zuciya ba." A jiya zuciya Abba ya yi, sannan ya kalla Amira wadda kanta ke ƙasa ya ce, "Khadija ta, haka ne abin da yayanki ya gama faɗa?" Daga masa kai ta yi alamar haka ne Abba. Shiru Abba ya yi, sannan ya ce, "Wace alaƙa ce a tsakaninki da Ahmad bayan wannan?" Shiru Amira ta yi, ƙirjinta banda bugawa babu abin da yake yi. Gefe guda kuma wani irin mugun tashin hankali ne ke neman samun mazauni a dukkan sassan jikinta. Babu abin da take so ta yi a halin yanzu wanda ya wuce ta yi kuka ko ta samu wutar da ke cinta a cikin zuciyarta ta ragu, amma kuma sam ta kasa yin haka. A hankali ta ɗago ta sauke ganinta ga Abba, lokaci guda kuma ta kalli Ahmad wanda shi ma ɗin ita yake kallo, ta ce, "Ka tambaye shi Abba, duk abin da ya gaya maka to shine gaskiya alaƙar da ke tsakanina da shi." Ta faɗa zuciyarta na shirin tsinkewa. Murmushi Abba ya sannan ce, "To Ahmad, ka ji abin da Khadijatu ta ce, me gaskiya lamarin?" A jiya zuciya Ahmad ya saki, lokaci guda kuma ya fara magana kamar haka. "Abba, maganar gaskiya dai ita ce ni ban san wace alaƙa kuke magana a kai ba. Ni babu wata alaƙa a tsakanina da Amira wadda ta wuce na yaya da kuma ƙanwarsa. Ita kaɗai ce dai take haukanta tun a shekarun baya, kuma wallahi Abba tuntuni na gaya mata cewar ni ba soyayya ba ce a gabana. Sannan idan ma ina da ra'ayin soyayya to fa ina da wadda nake so kuma nake da burin na aura ɗin ba ita ba. Amma kuma ta nace wai ita sai ni. Amma maganar gaskiya ita ce ni wallahi tun da nake da ita ban taɓa gaya mata ina son ta ba. Sabida san ba na jin santa a raina daidai da ɗigon ƙwayar zarra." Daskarewa Amira ta yi, lokaci guda kuma ta ji wani abu yana mata yawo a sassan jikinta saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Da ƙyar ta iya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru Abba ya yi kimanin wasu mintoci, sannan ya mai da kallonsa ga Amira ya ce, "To kin gamsu da abin da ya ce, Khadijatu?" "Eh Abba, na gamsu da abin da ya faɗa, babu shakka hakan shine gaskiyar lamarin kamar yadda ya ce." Sannan ta mai da kallonta ga Ahmad wanda ya haɗa girar sama da ta ƙasa tamkar bai taɓa saninta ba, ta ce, "Hakika ka cutar da yardar da na baka, ka yi nasara wajen yi wa rayuwata illa Ahmad. Ka tabbatar da maganarka wadda kake cewa za ka kafa min tarihi a cikin rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba. Sai dai duk da hakan, a irin ƙaunar da na nuna maka ban cancanci irin wannan rashin adalcin da kuma rashin imanin da kai min a gare ka ba. Amma babu komai, rayuwa ce, wata rana kuma sai labari. Dama ita rayuwa ta gaji haka, wanda ka yarda da shi shine mafi rinjaye wajen jagorantar cin amanarka da kuma rusa rayuwarka. Amma babu komai, rayuwa ce, wata rana kuma labarinmu za a bayar a lokacin da zamani ya canja akalar tafiyarsa. Duk wannan rashin imanin da ka aikata a gare zuciyata ba ta da niyyar ta tsane ka Ahmad, wataƙila hakan yana daga cikin zanen ƙaddarar rayuwata ne. Na ji na kuma karɓi wannan jarrabawar da Allah ya yi mun, babu shakka yanda na yi kuka kai ma taka ranar kukan tana nan zuwa, tunda Allah mai ji ne kuma mai gani ne, babu wani abu wanda yake iya boyuwa daga ganinsa. Wataƙila Allah na hukunta ni ne akan abubuwan da na aikata a ƙarƙashin makauniyar soyayyarka da ta rufe min idanu har ta zama silar zubar hawaye na a yau. Bana jin zuciyata za ta iya yafe maka irin zaluncin da ka yi mata. Ina roƙon Allah ya saka min kwatankwacin abin da ka yi mana rayuwata.
Amira ta faɗa wani irin kuka yana taso mata. Cike da masifa Hajiya ta ce, "Dalla rufe wa mutane baki, an taɓa soyayya dole in ba masifa ba. Tunda ya ce baya son ki, ki ƙyale shi mana, gayyatsiya dangin alaƙaƙai kawai. Ko da yake ban yi mamaki ba tunda an tsotso naci a nonon uwa, ai dole a nuna halin tsiya a sarari ba a ɓoye ba." Sosai ran Abu Sadiq ya ɓaci da maganganun Hajiyar akan mahaifiyar tasu, amma babu yanda ya iya. Dole ya danne zuciyarsa ba dan ya so hakan ba, sai dan daraja Abba da kuma ɗanta da ke zaune a gurin. Kamar daga sama ya tsinkayi murya Asmi cikin fushi tana faɗin, "Eh tabbas baki yi ƙarya ba, gadon ta yi. Dama masu iya magana sun ce kyan ɗa ya gaji uwarsa, amma kuma ina so ki sani cewar gara ita Amira gadon naci ta yi ba gadon asiri da bin malamai ba. Kin ga kuwa ko a gadon ma akwai wanda idan ka yi shi ka san ka gaji abin kirki ne ba na tsiya ba. Haka kuma har uwar Amira ta faɗi ta koma ga Allah, yaban arziki ake mata ba yaban haƙa ka binne ba." Saukan mari Asmi ta je akan fuskarta ba zato balle tsammani. Nuna ta da yatsa Abu Sadiq ya ransa matuƙar ɓace ce, "Irin tarbiyyar da iyayenmu suka baki kenan Asma'u, ki dinga gaya wanda ya haife ki magana?" Cike da taurin zuciya ta ce, "Akan wannan matar kamare ne yaya kana jifa tana cin mutuncin mahaifiyarmu a gaban idanunmu ba tare da ta duba mutuncin da muke da shi ba. Akan me yasa ni bazan take nata mutuncin in ci mutuncin ta ba ni ma? Ai ba ƙarya ne ba, gaskiya na faɗa. Kuma da a ce ba ta bin bokayen da bata sauya Abba ya zama haka ba." Ta faɗa tana ɗaukar ɗiyarta ta bar falon ta matuƙar faci. Kasa magana Abba da ke zaune kamar gunki yayi, saboda har ga Allah bai san me zai ce ba akan wannan al'amarin da ke faruwa ba. Miƙewa suka yi, su ma jiki babu ƙwari suka bar falon, zuciyar kowa duk a dagule. Tafiya kawai Amira take yi, amma ga baki ɗaya hankalinta baya jikinta. Wata irin yana take gani lokaci guda kuma jinta da ganinta suka ɗauke ɗif, nan take ta faɗi ƙasa sumammiya. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade